Ana kuma haɗuwa. Yanzu wannan zaman da muke, da izinin Allah za ka ga mun ƙara haɗuwa. Duk zaman duniya aka yi, aka zauna aka rabu, sai an ƙara haɗuwa. Walau kana mufaraqatan limislahi, ko da rabuwa da takobi aka rabu, aka yi faɗa, za ga an ƙara dawowa an haɗu. Ko faɗa ne, ko da faɗa ne ma za a ƙara haɗuwa ƙare.
Ba nan duniya ba ko?
Eh?
Ba nan duniya ba ko?
Ka bai tasa fa. Duk zaman da muke yanzu a duniya ana ƙara maimaita shi.
Ko takobi aka yi fada?
Ko da takobi aka faɗa. Ko 'yan siyasa ne suke faɗa, za su ƙara haɗuwa su ƙara wani faɗa. Wanda bai ƙara masa suke bai gane wasan. Bai gane ba wancan.
Kuma da duniya ana iya ƙara.
Eh. Duk da duniya ana iya ƙara haɗuwa.
Ma'ana kai fitina da mutum sai za ku yi zama abokai.
A gani kamar Gurin sai aka watse, to wani satin ma in Allah da za mu ƙara haɗuwa.
Yanzu ba mutane ba? Yauwa. Kuma 'yan siyasa da 'yan siyasa da suke faɗa suka rabu saboda zaɓe, za a ƙara zuwa ƙara wani zaɓen ai. Idan kun ci nasara a wannan karan, za mu haɗu ku a na gaba. Ka gane? Sai ce amma wa halman mata, shin wanda ya mutu na raju an na rahu, akwai mu ƙara ganin sa an ya mutu? Ya ce wa ma ba'da da manuni, to mun gano bayan mutuwa mun ji ma'un ba za a ƙara haɗuwa ba. Da wani ku ƙara haɗuwa ku gaisa haka bayan an mutu, mun gano ba za a ƙara haɗuwa ba. Ai baka gane ba, in ka gane kai wani bayani.
A na gane wannan.
To ya yake wannan shi?
A mutum ya mutu ya tafi yayi.
Ba zai da ba da ba?
Eh, ba za a kuma.